Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin namu mai suna Baƙar Rana kashi na 1, wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Hawayen da suke Zariya a kan kumatunta ne ta sa bakin ɗankwalin da ke ɗaure a kanta ta goge. Tafiyarki alkhairi ne a gare ni, mu dama Hausawa sun ce tsintacciyar mage ba ta mage. Wallahi da tun farko mun san za ki ci amanar mu da ba mu yarje wa Hajiya zaman ki da mu ba. Don kuwa babu alkhairi a cikinsa ko kaɗan. Allah ya isa tsakaninmu da ke Anisa, ke azzaluma ce. Na yi da na sanin saninki a rayuwa. Jajayen idanunta da suke rine don kuka ta ɗago da su ta sauke a kan Anty Fati. Anty Fati, kafin ki yi da na sanin sani na, na riga ki yin da na sanin sanin ku a rayuwata. Don kuwa kun buga min gudumar da ta kuma tarwatsa rayuwata. Ba ni da bakin magana a kan abin da ya faru, saboda ni na jawo kaina da ban yarda na biyo Hajiya a lokacin da take tsananin buƙatar taimakona ba, da duk hakan ba za ta faru ba. Duk da na san kun min halacci a rayuwa amma kun zalunce ni, duk da hakan ba shi zai hana in gode muku da irin ɗawainiyar da kuka yi da ni ba. Don kuwa ba don ku ba da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Kuma zan tafi, zan yi tafiyar da ba za ku sake ganina ba, zan yi nisa da ku, nisa mara iyaka. Sai dai baƙin ciki na ɗaya, zan yi kewar Hajiya. Zan so a ce ina tare da ku, Allah zai ba ta sauƙi. Zan so na kwatanta yi mata halaccin da ta yi min a rayuwa, kuma a yanzu ne ya dace na yi mata hakan. Amma ba ni da dama. Zan iya mantawa da ku gaba ɗaya amma ba zan iya mantawa da Hajiya ba. Zan kuma yi alfahari da gidan nan naku saboda kun ba ni abin da kowane ɗa yake burin samu a rayuwar shi. Kun ba ni ilimi, kun nuna min so da ƙauna, kun yi min halacci. Amma yau rana ɗaya komai ya rushe, farin cikin da na rasa wanda kuka dawo min da shi ya rushe. Ina roƙonku da ku yi haƙuri da abin da ya faru, za ku ga saƙo daga gare ni bayan na tafi, don ba zan kuma waiwayen ku ba, kuma ba zan kuma dawowa wannan garin naku ba, na bar ku lafiya. Ta sha akwatinta tana kuka, duk cikin falon babu wanda ya tare ta sai Zaid da ya bi bayanta yana kiranta. Bata waiwayo ta kalle shi ba kuma bata fasa tafiyar ba. Har ta bar harabar ƙofar gidan tana kuma ƙare masa kallo. Da gudu ya dawo ciki ya ɗau makullin mota ya fice. Su Anty Fati na kiran shi bai ma san suna yi ba. Har ta kusa kaiwa bakin titi ta ji hon ɗin mota. Cak ta tsaya ba tare da ta juya ba. Har inda take ya tako ya zo ya sha gabanta yana hawaye. Anisa, me yasa za ki yi haka? Me yasa za ki tafi ki bar ni? Waye zai dinga dafa min abinci? Waye zai na gyara min ɗaki? Wa zan dinga kallo ina jin daɗi? Ko kina nufin ki ce min ba ki gane ina son ki ba ne? Wallahi kika tafi kika bar ni zan iya rasa raina ma gaba ɗaya, ko na kamu da ciwon zuciya, don ba zan iya rayuwa babu ke ba. Tun sanda na yi tozali da ke na jikin min kuma kin kwanta min a rai, furta miki ne kawai ban yi. Kafin ya ida zancensa Anisa ta tsai da shi tana shashsheƙar kuka. Ka yi babban kuskuren kamuwa da soyayya ta a zuciyarka, saboda ba zan taɓa son ka ba, ba kuma zan taɓa zama matarka ba. Ina so ka sani, babu aure a ajandar rayuwata kuma babu soyayya duk wani ɗa namiji a cikin zuciyata. Asali ma na tsani maza, na tsani maza. Wallahi da ina da halin daina kallon maza a rayuwata da na daina. Gidanku kuwa ni da shi har abada ba zan kuma dawowa cikinsa ba. Na yi nadamar zuwa na ciki. Da na san zan shiga irin tashin hankalin da na shiga a yau, da ban fara ba. Hajiya Mama ita ce kawai gata na, yau babu ita. Zan so a ce ina nan Hajiya Mama za ta samu sauƙi har ta fara magana da ta fitar da ni daga zargin da ake min. Don Allah Zaid, ina roƙonka, ka rabu da ni. Ina son ka san cewa ni kaɗai ko zan Kasancewa ni kaɗai ko zan samu nutsuwar zuciya. Saboda irin tashin hankalin da nake ciki ya fi ƙarfin tunaninka. A yau ɗin nan an famo min ciwukana masu zafi wanda a da tuntuni na shafa babinsu. Har yanzu kuwa kuka take yi mara ƙaƙƙautawa. Addu'a ta ɗaya, Allah ya sa kar Zaid ya biyo ta. Cikin tausayawa Zaid ya dube ta ya ce, "To, yanzu ina za ki je?" "Zan shiga duniya, ai Allah yana tare da mai gaskiya. Zan je, ba zan rasa na Allah a gaba ba." Tana gama faɗin haka ta ci gaba da tafiya. "Ba ki da iyaye ne?" Tambayar ne ya ji ya soke ta cikin zuciyarta. Bata san sanda ta jiyo ta kalli Zaid ba. Kama karo wannan tambayar shi ne ya kamata a ce tun sanda na zo gidanku kun min shi. Duk da Allah ya tashi kafaɗin Hajiya, za ka iya tambayar ta wace ce ni idan ka damu ka sani. Yin shirin da ta yi ne daidai da zuwan mai keke napep. Ta tsai da shi ta shige ba tare da ta ji me Fahad zai ce ba. Fahad tsaye a wajen yana riƙe da kanshi da ke mugun sarawa. Ya zo ya bi ta amma ba ya so ya bi ta amma ba zai iya ba. Take a wurin ya ji jiri na ɗiban shi. Bai san lokacin da ya zube a ƙasan wurin ba. ‘Yan uwa, a yi min afuwa, na canja wa Zaid suna na ce Fahad. Cikin sauri ma'aikatan asibitin suka karɓe shi, ba a wani ɓata lokaci ba suka shigar da shi wani ɗaki. Anty Fati da ke faman kuka tana sambatu kamar wata zarariya. Shi kenan, wannan mayyar yarinyar ta gama mana da mahaifiya, sannan kuma yanzu tana son kashe min ɗa. Wallahi Zaid ya mutu ta dalilinta, duk inda ta shiga a faɗin ƙasar nan sai na sa an kamo ta an ɗaure ta. Anti Safina da ke kusa da ita ce ke ta ba ta haƙuri, amma Anti Fati idonta ya rufe, masifa kawai take surfawa. Nadiya da Akaram da su Badiya sai kuka suke. Bayan awa guda da shiga da shi cikin ɗakin, Dakto ya fito da sauri Anti Fati ta nufe shi. Tana, "Likita, ya jikin nashi? Ina fatan babu wani matsala." Ɗaga mata kai ya yi kawai yana cire safar hannun shi ya ce, "Ku same ni a ofis yanzun nan." Ita da Anti Samira ne suka shiga. Duk sun yi jigun-jigun suna sauraron abin da Dr. Salman ke faɗa. "Ku binciki Zaid, akwai abin da yake so, yana cikin matsala. Zuciyar shi yana dab da shiga wani hali, matsawar bai samu abin da yake so ba. Don a halin da ake ciki yanzu jinin shi ya hau sosai. Amma kar ku damu, insha Allah zai koma normal." Tsananin tashin hankali Anti Fati ta shiga, kukan ma kasa zuwa mata ya jiki babu ƙwari, ta fice. A babban asibitin Gombe ne, ya cika maƙil da jama'a, kowa sai kai komo yake. Ƙofar gate ɗin asibitin ta tsirawa ido, wanda zai sada ta da waje. Mamaki kawai take yi na ganin canjawa asibitin lokaci guda, komai an canja masa fasali zuwa na zamani. Sai tana ganin abin kamar a mafarki. Sama da shekara 15 tana cikin asibitin bata taɓa fitowa ba sai yau. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zuriya a kumatunta lokacin da take saka hannunta. Ta buɗe ƙofar asibitin ta fita. Tafiya kawai take ba tare da ta san inda za ta je ba. Fara ce amma ba cancan ba, tana sanye cikin wani hijabi ruwan ganye duk ya koɗe. Sai da ta yi tafiya mai bala'in nisa sannan ta tsaya jikin wani restoran tana hutawa. Bilki, duk da na tuna cewa wata rana za mu rabu, nakan shiga tashin hankali. Da mutuwa tana sallama kafin ta ɗauki mutum, da zan ce da ita ta fara ɗauka na kafin ke, saboda gaskiya ina ganin idan kika riga ni mutuwa ba zan iya rayuwa babu ke ba. Murmushi dai tana shafa cikinta da ya girma ya kai watan haihuwa ta ce, "Malam kenan, to kana tunanin ni kuma idan babu kai zan iya jin daɗin rayuwata ne? Kar fa ka manta kai ne gatana, ba ni da kowa yanzu sai kai."
Insha Allahu ma muna tare da kai. Daidai yanzu. Yanzu dai ka yi fatan Allah ya sauke ni lafiya kawai. Shafa cikinta ya ce, Allah ya sauke ki lafiya Bilkisu na. Zan so na ga jini na a raye kafin Allah ya ɗauki raina. Allah Ubangiji ya sa wannan shi ne mai zama. Wasu zafafan hawaye ne ta goge bayan ta dawo daga dogon tunanin da ta faɗa. Tana Allah ya ji kanka malam, ba ni da gata a yanzu, ba ni da inda za ni. Hakika an zalunce ni amma akwai Allah. Cikin restoran ɗin ta shige, zaune ta ga wata 'yar budurwa tana zaune tana yankan albasa, da sallama ta ƙarasa gare ta. Yarinya, ina wuni? Budurwar da take yankan albasa ne ta ɗago da kanta ganin matar da ke gaishe ta. Ba yarinya ba ce ya sa ta ce, ina wuni babu lafiya, ko abinci kika zo saya? Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, a'a, don Allah mai wannan wajen nake nema, ko za ki ɗan iya yi min magana da ita. Babu musu 'yar budurwar ta miƙe ta je ta kira mata ogarsu, da ke ogar tasu ba ta ɗauki duniya da zafi ba, kuma tana da kirki. Babu musu ta miƙe ta je. Bismillah baiwar Allah, ga waje ki zauna. Ba musu Bilki ta ja kujera ta zauna. Allah dai ya sa lafiya kike nema na baiwar Allah. Lafiya ƙalau, ni suna na Bilkisu, ni ba 'yar garin nan ba ce, zuwa na yi. Yau kwana ɗaya da zuwa na. Ta faɗa mata hakan ne saboda ba ta son ta san sirrinta. Don Allah idan babu damuwa ina son ki bani aiki a gurin nan naki ko kuma ki nema min gidan aiki. Shiru matar ta yi tana nazari da tunani, anya Bilki mutuniyar kirki ce, anya kuwa ba turo ta aka yi ba don ta zo ta cutar da ita, to me yasa ta zaɓi ta yi aiki da ita? Ji ta bata kwanta mata ba ta ce, Allah sarki, sai dai kuma gashi ba na buƙatar 'yan aiki, wallahi sun ma yi min yawa, ki yi haƙuri ki nema a wani wajen. Bilki da hankalinta ya tashi ta durƙusa har ƙasa tana yi wa Hajiyar magiya, don Allah ki yi haƙuri ki taimake ni Hajiya, ina cikin matsala, idan na bar nan kuma ban san inda za ni ba. Tausayin matar ne ya kama Hajiya, ta koma ta kama hannunta ta ce, koma ki zauna, na ji zan taimake ki, zan nema miki gidan aiki, amma yanzu za ki zauna da mu a nan kafin Allah ya sa na samu. Godiya ta yi mata ta tashi, tana ta shi mata albarka a wajen. A Bauchi kuwa yau garin an tashi da zafin rana, tsaye take bakin titin tashar Yankari. Tana riƙe da ƙatuwar akwatinta da jakar hannunta, ranar sai dukanta yake. Tunanin inda za ta je take yi don ba ta da kowa cikin garin, asali ma ba ta san inda za ta dosa ba. Ta fi awa tsaye a tsaye a wajen ne sannan ta ɗaga. Sannan daga baya ta ja akwatinta ta kama tafiya ba tare da ta san inda za ta je ba. Tuƙi yake babu ƙaƙƙautawa don sauri yake ga ya isa gida. Matar da ke zaune a bayan motar ne ta yi magana cikin sanyin murya. Almustapha, ka tafi a hankali, ka san ba na son gudun nan. Kafin ta yi da zancen ne ta ji ya taka wani uban birki yana salati da kiran sunan Allah. Cikin sauri ya buɗe motar ya fice. Kwance ya ganta jikinta jijjini sai nishi take sama-sama. Da sauri wannan dattijuwar farar matar ta fito tana, Almustapha lafiya, me ya faru? Almustapha da yake a ɗure a ruɗe. Mama kaɗe ta ne, wallahi ban kula ba. Salati matar da ya kira da mama ta yi ganin yarinya a ƙasa cikin jini. Ɗauke ta ka sa ta a mota mu kai ta asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa kar yarinyar nan za ta mutu a hannunmu. Cikin sauri ya sungume ta ya tura ta cikin mota suka nufi Hospital Rimi Clinic suka kai ta. Da ƙyar ta iya buɗe idanunta ne tunani take a ina take, yayin da ta ganta a kan gado, ba ta san daɗewar da ta yi ba, amma ta san ta yi. Ta yi yunƙurin buɗe idonta har sau uku ta kasa.
Jin kanta yana wani mugun sarawa ya sa ta yi saurin dafewa jin bandeji a wajen. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa ciwo ne a wajen, shi ya sa take jin yana sara mata. Ta yi ƙoƙarin duba wurin da take ne, ta san dai ɗaki ne mai ɗauke da gado ɗaya, sai doguwar kujera mai cin mutum biyu, sai firji da talabijin. Wurin tsit kamar babu mutane, sai dai 'yan hayaniya da take ji daga waje da ke a sama suke. Ta yi yunƙurin miƙewa ne ta ji jikinta duk ya yi mata wani iri, ƙafarta na dama ya riƙe. Abin da ya fi ba ta tsoro shi ne ko ɗan yatsanta ma ba ta iya motsawa. Lokaci guda ta tsinci kanta cikin tsoro da fargaba tare da tunanin wa ya kawo ta nan wajen, me ya faru da ita. Sai lokacin tunani ya faɗo mata, daidai za ta tsallaka titi ta ji abu ya yi shot da ita. Abin da kawai za ta iya tunawa kenan, a hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati." Maganarta shi ne ya dawo da matar da ke zaune a kan kujerarta, da sauri ta zo gare ta. "Sannu ‘yar nan, ya jikin naki?" Kallon matar kawai take ba tare da ta san wace ce ita ba. Jin kanta na sarawa yana juya mata shi ya sa ta sake gyara kwancinta a kan gadon. Ba ta san iya lokacin da ta ɗauke a wajen ba, kuma ba za ta iya tuna komai ba, sai dai ta san ta sauka a tashar mota ne ta kuma zo tsallaka titi ta ji abu ya buge ta, amma ko da za a shaƙe ta ba ta san meye abin ba. Ganin haka ya sa matar fita ta kira nurse, ba su jima ba suka dawo tare. Nas ɗin ce ta yi mata ‘yan duba-duba sannan ta yi mata sannu da ta fice. Matar kuma da ke zaune a gefenta ta yi mata sannu, ita dai ko sau ɗaya ba ta kula ta ba. Ganin ba ta da niyyar kula ta ya sa ta jawo wani basket da ke ajiye a wajen. Ta fiddo da kofi da flask ta haɗa mata shayi da murmushi ta ce, "Tashi ki ɗan sha shayi ko za ki ɗan ji daɗin jikinki. Kin san satinki guda a nan ba ki farka ba sai yau, ya kamata a ce kin ɗan saka wani abu a bakinki." Zaro ido waje ta yi ta ji an ce satinta ɗaya, abin sai ya ba ta tsoro da mamaki. Sai a lokacin ne ta iya yi wa matar magana a hankali, ta ce, "Ba zan iya sha ba, ina jin kaina kamar zai fashe." Kusa da ita matar ta matso da kofin shayin a hannunta ta ce, "Ki yi haƙuri ki daure ki sha, zai taimaka miki." Ƙoƙarin ɗaga ta ta yi, ta jingina ta da jikin filo da kanta. Ta ba ta shayin, sai dai ba ta wani sha da yawa ba, haka dai ya sa ta rabu da ita. Sai da ta maida ta ta kwanta sannan ta ce, "Ya sunanki?" Idonta yana rufe alamun tana jin ciwon kan sosai ta ce, "Anisa." Maganarta ya yi daidai da shigowar wani santalelen saurayi fari sal da shi, da ka gan shi ka ga Bafulatanin asali. Hannun shi ya ɗaga ya yi wa Allah godiya sannan ya ƙaraso yana murmushi. "Sannu, ya jikin naki?" Bata ce da shi uffam ba kuma bata buɗe idanunta ba. Komawa da kallon shi ya yi kan wannan dattijuwar matar da ke zaune ya ce, "Kaka, ya jikin nata?" "Jiki da sauƙi alhamdulillah, sai dai rashin ƙarfi kawai da ba ta ji kuma da ciwon kai da ta ce yana damunta. Amma jiki sai godiya." "Masha Allah, haka muke so, bari na kira likita ya duba ta." Ya zo zai fita ne wacce ya kira da kaka, ta yi saurin tsaida shi da faɗin, ai sun shigo ɗazu ya duba ta kuma ya ba ta magunguna, ya ce saboda ciwon kanta ne ya sa kan nata yake mata wannan ciwon, shi kuma rashin ƙarfin wai har da rashin cin abinci, amma ya ce a hankali da za ta ware insha Allah. Dawowa ya nemi waje ya zauna yana mata addu'ar samun lafiya. Yau satin Anisa 3 a asibiti, ta samu lafiya sosai ta ƙara kyau, sai dai rama kuma da ta yi. Sosai kowa ya ganta ya san akwai abin da yake damunta. Almustapha ne ya shigo hannun shi riƙe da magunguna ya matso gare ta.
Ya miƙa mata sannan ya nemi waje ya zauna kusa da gadonta. Anisa, yau an yi mana sallama. A kwanakin baya babu yanda ba mu yi da ke ba, akan ki sanar da mu gidanku don mu je mu sanar da su amma akan abin da ya faru. Saboda na san duk inda suke suna cikin matsanancin tashin hankali na rashin ki. Amma da zarar mun tambaye ki sai ki sa kuka ki ƙi magana. Hakan ya sa muka ce bari mu bari ki samu sauƙi. To yanzu lokaci ya yi da za ki kai mu gidanku don mu danƙa wa iyayenki ke. Mu kuma mu sanar da su abin da ya faru don hankalinsu ya kwanta. Anisa da ke kwance tana jin maganganun Almustapha kawai ta sa kuka ta ce, "Na gode da ɗawainiyar da kuka yi da ni, Allah ya saka muku da alheri. Na tabbata ku ɗin 'yan mutunci ne kuma kun gaje ta, don da wasu ne suka kaɗe ni, wallahi ba za su iya ɗawainiya da ni kamar yadda kuka yi da ni ba. Idan ma na samu sun kawo ni asibiti to na yi arziki. Ku je kawai abinku, zan tafi ba sai kun kai ni ba, ni ba 'yar garin nan ba ce, zuwa ne kuma ban san kowa ba. A kan me za mu tafi mu bar ki bayan mu ne sanadin rashin lafiyarki? Ko kin manta har yanzu ƙafarki ba ta warke ba da saura? Gaskiya ba za mu bar ki ba sai mun kai ki har garinku gurin iyayenki." Kallon shi ta yi ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce, "To ni ba ni da iyaye kuma ban san garinmu ba." A zaburan Mustapha ya kalle ta sannan ya juya ya kalli kaka da ke kallon shi ita ma. "To yarinya, ke ɗan wace ce kuma daga ina kike?" Kaka ce ta yi mata tambayar nan. Anisa da ke kwance ta yi saurin tashi zaune tana share hawaye ta ce, "Kaka, ni mutum ce kamar kowa, sai dai ni ɗin ba ni da gata kuma ba ni da ‘yanci kamar sauran mutane. Ina son ki ɗauki jikanki ku tafi. Ni ma yanzu zan kama gabana, na gode da taimakon da kuka yi a gare ni." Kaka da ke jinjina maganar da Anisa ta faɗa ko uffam ba ta kuma cewa ba. "A'a Anisa, ba za mu tafi mu bar ki cikin wannan halin ba idan babu damuwa. Ko za ki ɗan ba mu kaɗan daga cikin labarin rayuwarki? Ko za mu iya taimaka miki?" Anisa da ta juya tana share ƙwalla ta ce, "Ba na buƙatar taimakon ku, na gode da wanda kuka yi min. Yanzu ni ban cancanci a taimaka min ba saboda zan iya sa ku cikin bala'i da masifar da nake ciki. Ba na so na sake yarda na samu wani farin cikin da zai mantar min da baƙin cikin da nake ciki daga baya kuma na koma cikin baƙin ciki. Ba na son ruwan zafi ya koma min ruwan sanyi saboda kar na ji daɗin shan ruwan sanyi daga bisani kuma ya sauya ya dawo min ruwan zafinsa. Sanin labarina ba abin so ba ne saboda labarina yana tattare da abubuwan al'ajabi da na mamaki. Saboda haka ina roƙonka da ka bar ni na kar ka sake tambaya ta labarin rayuwata saboda bai shafe ka ba, ni ya shafa. Zaid ya samu sauƙi sosai, ya ware, sai dai yakan je lokaci-lokaci likita yana duba shi, yana ba shi magunguna. Duk gidansu yanzu babu wanda yake gane mishi, ya daina walwala kamar da, abinci ma bai cika ci ba. Shi dai ba shi da burin da ya wuce ya ga Hajiya Mama ta samu sauƙi. Anty Fati kuwa mahaifiyarsa ko zuwa gida ya gaishe ta baya yi saboda kullum yana tuna abin da ta yi wa Anisa sai ya ji haushi. Bari mu waiwaya baya, wace ce Hajiya Mama? Mata ga marigayi Alhaji Umaru Musa. Mijinta Alhaji Umaru ya rasu shekaru 25 da suka wuce sakamakon ciwon daji. Tun daga lokacin da Allah ya ɗauki Alhaji Musa, Hajiya Mama ba ta sake aure ba. Da ke ya rasu, ya bar musu dukiya masu yawan gaske. Hakan ne ya sa ta faɗa harkar kasuwanci dumu-dumu. Babu ƙasar da ba ta zuwa tana yin siye da siyarwa. Ta fi yin kasuwanci ne a ƙasa mai tsarki wato Saudiyya. Takan fita da kayanmu na nan gida Najeriya ta siyar kuma ta kawo mana nasu, takan kai musu irin su kuka, kanwa da dai sauran kayan rayuwa.
Hajiya Mama haifaffiyar garin Kano ce kuma sananniya, amma lokacin da ta yi aure sai suka koma Abuja da zama. Tana da yara guda bakwai, Anty Fati ita ce babba. Tana da yara guda huɗu, Zaid shi ne babba, sai Nadiya, sai Badiya, sannan autanta Akram. Sai Uncle Nas, shi kuma yana da yara guda biyu, Asiya da Najib. Sai Anty Safina, ita kuma Allah bai ba ta haihuwa ba, don haka Uncle Anas ya ba ta Asiya. Sai Anty Muniba da ke da yara maza guda biyu, Abdul da Jamil. Sai Uncle Musa, shi bai yi aure ba, shi da Anty Shahida. Sai Anty Binta da ke da yara 'yan biyu, Suhal da kuma Suhaila. Familin Hajiya Mama a haɗe yake sosai, tana jin daɗin haɗin kan yaran nata da kuma yadda suke taimakon na ƙasa da su. Kasancewar Uncle Musa ya tafi karatu Ingila, Anty Shahida kuma tana karatu a Adamawa, ya sa Anty Fati kai wa Hajiya Mama Fahad don ya ringa ɗebe mata kewa. Asalin sunan Hajiya Mama wato Nana Khadija, mace ce mai dattako, sanin ya kamata, tausayi, girmama na gaba, tausayin wanda ba su da shi, rashin ga riƙe addini, taimakon gajiyayyu da koya wa mata sana'o'in da ba wa mata jari don su dogara da kansu, gina makarantu don ba wa ƙananan yara ilimin addini da na zamani. Hajiya Mama mace ce mai mutunci. Rana guda Allah ya ɗaura mata cutar shanyewar rabin jiki da ciwon ƙafa, wanda ya sa ko magana ba ta iya yi, wanda hakan ya faru ne sanadin wasu abubuwa wanda gaba za ku ji shi insha Allah. A can asibiti ɓangaren su Anisa kuwa, da ƙyar mahaifiyar Almustapha wato Mama ta shawo kan Anisa ta yarda ta bi su gida tare da yi mata alƙawarin ba za su taɓa juya mata baya ba, kuma ba za ta bari a wulaƙanta ta ba. Za kuma ta maido mata da farin cikin da ta rasa, duk da ta ƙi sanar da su wace ce ita. Anisa ta amince za ta bi su saboda ba ta da wani mafita da ya wuce ta bi su, don ko da take ba ta san inda za ta je ba. Da ta zo Bauchi da niyyar cika wani ƙudurinta wanda ta san zai haifar mata da baƙin cikin da ya fi wanda take ciki, amma a yanzu ta fasa tun da ta yi ɗan ƙaramin hatsarin nan. Ta ji ƙudurin ya fice mata a zuciya da kuma inda ta tuna girman laifin da abin da take son aikatawa. Tafiya suke a hankali, Almustapha ke jin su. Mama na gidan gaba suna zaune tare da Anisa da kaka kuma a gidan baya. Mintuna kaɗan ya sada su da rantsatsen gidan da suke ciki. Wani mai gadi ya wangale musu ƙofa suka shiga. Anisa zara ido ta yi tana kallon aljannar duniya. Tunda take a duniya idan ba a TV ba, ba ta taɓa ganin babban gida mai girman wannan gidan ba. Domin ko gidan da ta baro bai kai wannan kyau ba. Hankalinta bai kuma tashi ba sai da ta ga sun shiga wani ƙaton falo. Falon ya tsaru, komai na cikin falon fari da baƙi ne, ya sha kayan more rayuwa. AC ne kawai ke tashi da ƙarar TV sai ƙamshin turarurrukan wuta masu kwantar da hankali. Zama suka yi dukkaninsu a kan kujera, saɓanin Anisa da ta zauna a ƙasa, sai zara idanu take. Gabanta na faɗuwa, addu'o'i kawai take yi cikin zuciyarta, don ita ganinta gidan 'yan yankan kai kawai aka kawo ta. Mama da ke zaune tana rage bolum ɗin TV ne ta ce, "Anisa, tashi ki zauna a kan kujera kin ji, ki saki jikinki. Daga yau nan gidanku ne." Anisa da ke a tsorace ta ce, "To mama," amma bata ko motsa ba, tana zaune a wajen. Ƙwalawa Ikilima mai aikin ta kira ta yi, cikin sauri Ikilima ta bar abin da take yi ta zo. "Hajiya gani, sannunku da dawowa, ya mai jiki?" Mama da ke kallon TV ta ce, "Da sauƙi, kira min Kairiya yanzun nan, sannan ki ce da wannan sabuwar mai aikin ta kawo mana ruwa da lemu."
Cikin sauri Ikilima ta amsa da to ta miƙe. Tafe take jikinta duk ya yi sanyi, ta shigo falon tana riƙe da kofunan shan ruwa da lemuka da ruwa. Tunda ta doso falon ta ji gabanta na faɗuwa. A hankali ta yi sallama amma babu wanda ya kula ta, ga dukkan alamu ba su ji ba ne. Shiga ta yi ta ajiye kayan da ke hannunta, sannan ta gaida kaka da mama. Sannunku da dawowa Hajiya, mai jiki? Mama ta ce jiki da sauƙi, ga ta nan ma har an sallame mu. Da sauri ta juya da kallonta kan Anisa, kallo ɗaya ta yi mata ta ji gabanta ya faɗi, ita ma Anisan haka ta ji. Ta ce sannu ‘yar nan, ya jikin naki? Kallo ɗaya Anisa ta yi wa matar ta ji ta shiga ranta, tunda take ba ta taɓa jin ta ga mutum lokaci ɗaya ya shiga ranta ba kamar wannan matar. Da sauƙi ta faɗa a hankali, mama har kun dawo, sannun ku gani. Kairiya ce ta yi magana tana ƙarasa shiga falon. Gefen kaka ta zauna tana dariya ta ce, Kakus ba magana, na ga kin haɗe rai ko don kin ganni ne. Kaka da ke shirin miƙewa ta wuce ɗakinta don hutawa ta ce, ni fa na faɗa miki ki daina kula ni, don ni ba na hulɗa da maƙaryata. Dariya Kairiya ta sa ta ce, oh, na gane dalilin haɗe fuskar taki, wato don na zama lauya shine na zama maƙaryaciya ko? Haba kakata ta kaina, yanzu aiki abin alfahari ne a ce jikarki guda ta zama lauya, kin ga babu wanda ya isa ya taka mu ya wuce, gobe ma zan fara zuwa ofis. Taɓa fuska kaka ta yi ta ce, sai kin dawo, ai iyayen naki ne suka ɗaure miki gindi. Daga ke har Almustafan shi ma gobe-goben nan zan ce da shi ya kawo mana mata. Tana kaiwa nan ta wuce ɗakinta. Mama ganiya mai jiki, Kairiya ta faɗa. Jiki da sauƙi sai godiya, ga ta ki kai ta ɗakin ki ta yi wanka ta huta. Zan sa wannan sabuwar mai aikin ta kawo mata abinci. To kawai Kairiya ta ce yayin da ta juya tana kallon Anisa. Anisa, kin ga wannan ita ce Kairiya, ƙanwar Almustapha ce. Daga shi sai ita, sai kuma ƙannensu guda biyu masu bi mata, Sabrina da kuma Zizi. Sai dai su ɗin yara ne, zuwa anjima za ki gansu idan sun dawo daga makaranta. Ina fatan za ki ɗauke su tamkar 'yan uwanki, kuma don Allah ina son ki saki jikinki. Ki kaddara kuma nan gidanku ne, insha Allahu ni zan zama gatanki, kuma zan yi iya ƙoƙarina na ganin kin fita daga cikin duk wani ƙunci da damuwa. Ina fatan ke ma za ki taya ni hakan. Anisa kanta a duƙe cikin muryarta mai sanyi da zaƙi ta ce, Insha Allahu mama, na gode da taimakon ku a gare ni. Allah ya biya ku. Mama da ke shirin miƙewa ta ce babu komai Anisa, baki sai kin gode mana ba. Mu don Allah muka yi miki komai. Tana kaiwa nan ta wuce ɗaki, Kairiya ma ta ja Anisa suka yi ɗakinta. Kallon ɗakin kawai take tana mamakin irin dukiyar da aka ɗirka cikin ɗakin. Wai a hakan ma ɗakin yarinyar gidan kenan, to kuma ina ɗakin mama ya zai kasance oho. Zubi da yadda aka tsara ɗakin ya yi mata kyau sosai. Komai na ɗakin shi ma fari da baƙi ne, babu abin da ke tashi a ɗakin sai ƙamshi masu daɗi da sanyin AC, sai kuma waƙa. Waƙa ce sosai take tashi a ɗakin ta Ahmad Shanawa. Waƙa Ashe Gaskiya Tana da Daɗi. Bismillah Anisa, shiga ki watsa ruwa. Sai lokacin Anisa ta dawo daga tunanin da ta lula, towel ɗin da Kairiya ke miƙa mata ne ta karɓa ta shiga wanka. Kafin ta fito Kairiya ta fito mata da wani doguwar riga na atamfa ta aje mata a kan gado. Bata wani jima ba ta fito sanye da rigar wanka da kuma wani ɗan ƙaramin towel da take goge gashin kanta da ta wanke. Lokacin da ta fito Kairiya bata san sanda ta ce, Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji da ya yi wannan kyakkyawar halitta cikin zuciyarta ba. Ita kanta da take mace sai da ta girgiza da kyawu da diri da shape ɗin Anisa. Kuma ita ba fara ba ce ba kuma baƙa ba ce, kalar fatar ta kala ne mai wuyar samu, wato wankan tarwaɗa ce, ko ma in ce chocolate color. Ba doguwa ba ce sosai kuma ba guntuwa ba ce, matsakaiciya ce ita. Ba za a kira ta da mai ƙiba ba, sannan kuma ba za a iya cewa siririya ba ce ba. To, Hausawa dai sun ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba, amma gaskiya ita Anisa ta cika har ma ta haura. Mai kawai ta shafa ta saka kayan da Kairiya ta bata. Fito mata da shi duk da bata yi kwalliya ba, hakan bai sa kyanta ya ɓuya ba, don kuwa dama shi mai kyau ba sai ya yi kwalliya ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Baƙar Rana wanda DJ Waziri ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana.